Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon Allah ya yarda za mu yi magana akan yadda za a haɗa maganin matsi na sha, yadda za ki haɗa magani da zai matse gabanki na sha cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wanda wannan dalilin ne ya sa muka ce to bara mu yi amfani da wannan damar mu kawo muku shi ku gan shi, mu kawo muku shi ku ji kuma ku san yadda za ku haɗa. Idan misali kin buɗe ko kuma kina so da ki zamana dai baki buɗe yadda ya kamata ba. Dan mace ba a so ta buɗe sosai kuma ba a so ta matse sosai. Tunda yanzu misali idan mace ta buɗe sosai, to zai zamana ba za ta kama namiji ba tare da ita. Idan sun zo mu'amala ta auratayya, ba za ta ji ta kama jikin shi ba sosai. Haka idan mace kuma ta matse da yawa kuma, zai zama namijinta zai sha wahala, ita tana jin zafi, shi ma yana jin zafi. To kun ga ba a samu fa'idar da ake so. Amma idan ya zama tana tsakiya, to zai zama ba wani matsala da za ta fama da ita. Shi yasa wasu ma dama an fi so sai mace ta haihu ne, in ta haihu ta san ta buɗe sosai. Duk da dai akwai mata masu jikin roba wanda da haihuwar da za su yi ba sa buɗewa, wanda ake ce musu masu jikin roba. To za ki yi amfani da wannan sirrin ki matse gabanki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan idan ana so a matse, idan mace tana so ta matse gabanta, za ta yi amfani da minan nas da kanumfari. Minan nas da kanumfari su ne za ki yi amfani da su. In kika samu minan nas ɗinki kamar gwangwani, rabin gwangwani, ko kuma tunda dai ma da ɗumi ake so a sha shi, za ki iya samun minan nas ɗinki kamar cokali 2, ki samu kanumfarinki kamar rabin cokali, za ki dafa shi, ki tafasa su sosai su tafasa. Idan suka tafasa sai ki sauke. In kika sauke kika tace, da ɗumin shi ake so ki sha shi, sai ki zuba zuma sai ki sha shi da ɗumin shi. Ko za ki na iya yin wannan kullum kullum kullum, to in Allah da za ki ga wannan matsalar baki da kuma matsewan ba wai zai yi irin sosai ɗin nan bane ba, daidai yadda dai ya kamata a ce kin kasance. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.